Babu wanda zai so Sayyidina Ali sai dai mumini, babu wanda zai ƙi Sayyidina Ali sai dai munafiki. A karatun Sheikh Junaid Abubakar Bauchi, inda ya karanto hadisan da suke karrama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Ali, inda yake ƙalubalantar wasu aƙidu waɗanda suke ƙalubalantar Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Sayyidi Junaidu Abubakar Bauchi ya ja hankalin al'ummar musulmai domin su kula da haƙƙin Sayyidina Ali, sarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma magajinsa a ilimi, wanda ko wannan yana nuna daraja ta Sayyidina Ali karamallahu wajahu. Sai dai wasu aƙidu, musamman ma a ɓangaren Izala, suna ganin Sayyidina Ali a matsayin wanda bai kai hakan ba, ana ta kururuta matsayin nasa ne. Sai dai Imam Junaid Abubakar Bauchi ya karanto matsayin nasa.
Amma dai Sayyidina Ali, Annabi Muhammad ya ce ba mai sansa sai mumini, ba mai kinsa sai munafiki. Wannan babban alama ne. Ba mai sansa sai mumini, ba mai kinsa sai munafiki. La yuhibbuka illa mu'minun wala yabghuduka illa munafiq. Ba mai son ka sai mumini, ba mai kinka sai munafiki. A wani hadisi ma manzo Allah ya ce Aliyu minni wa ana min Ali, ni Ali ne, Ali ni ne. A wani ma annabi ya ce man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, ko fa Aliyun maulahu. Duk wanda ni ubangidansa ne, duk wanda ni majibancinsa ne, to Sayyidina Ali maulal mu'minina ne. Duk muminai gaba ɗayansu Sayyidina Ali majiban, ba za a taɓa samun mumini yana kin Sayyidina Ali ba. Man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, wanda ni majibancin shi ne, to Sayyidina Ali majibancinsa ne. Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Annabi ya ce duk wanda ya so Ali ya jibance shi, to Allah ka jibance shi. Duk wanda ya ƙi Ali ya masa wauta, to Allah ka ƙi shi. Don haka alama ne na gane mumini soyayyen Sayyidina Ali da 'ya'yansa, kuma alama ne na gane munafiki ƙiyayyen Sayyidina Ali da 'ya'yayensa. Duk wannan jarrabawa da ya faru na yaƙoƙuwa suka faru duka, har aka zo bayan wafatin Sayyidina Aliyu aka yi bai'a ma Sayyidina Alhassan, har aka zo aka fara shirye-shiryen yaƙi, Sayyidina Alhassan ya tabbatar ya yadda da cewa a yi sulhu bayan Mu'awiya shi ya nemi a yi sulhu. Sayyidina Ali ya sa a Sayyidina Alhassan ya yarda da yin sulhu, aka yi sulhu, amma suka ci amana, aka ci amana, aka warware sulhu ta hanyar cutar da Sayyidina Alhassan. Duk da cewa masadar na tarihi da yawa sun ce babu hannun Mu'awiya a ciki, amma kuma akwai masadar ɗin da suka ce da akwai hannunsa a ciki. Wallahu a'lamu, Allah shi ya sani. Amma dai kan an yi abin da gaskiya duniya ba za ta mance ba, tarihi ma ba zai mance ba. Don warware alkawari aka yi, an canja soyayya da ƙiyayya, an canja abin da annabi ya ce a yi na muwalatin ƙarabansa da Allah ma ya yi umarni ya ce qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. An canja shi da ƙiyayya da zalunci da yaudara duka. Wanda Sayyidina Alhassan dafi aka saka masa abinci ya yi wafati, kamar yadda na faɗa. Sayyidina Al-Husaini kashe shi aka yi, da da yawa daga cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan waƙi'an Karbala, Sayyidatuna Zainab yar Sayyiduna Aliyu, kanwan Sayyidina Al-Husaini, da sauran wasu daga jikokin manzon Allah irin su Sayyidina Aliyu Zainul Abidin, bayan wannan ma'arakan da zaluncin da aka musu da kuma koransu da aka yi dole dole, bayan sun baro Madina sun taho Iraki, daga Iraki suka nausa suka yi Misra. To a Misra ne aka fito aka tarbe su, aka girmama su, aka ba su gurin zama. A nan in ka karanta Maraƙidu Ahlul Baiti fi Misra, za ka samu duk bayanan jikokin annabi da yawa wanda suke Misra, wanda shi yasa aka samu yawan jikokin annabi a Misra. Sai da tuna Zainab, mashhad ɗinta yana Masar. Sai da tuna Ruqayya, mashhad ɗinta yana Masar. Sai da tuna Sukainatu bintul Hussein, mashhad ɗinta yana Masar. Sai da tuna Aisha yar Sayyidina Husaini, mashhad ɗinta yana Masar. Da kuma da yawa daga cikin jikokin manzon Allah maza, mashhad ɗinsu yana Misra. Saboda haka wannan abu ne wanda yake fili, kuma abu ne da yake rubuce a cikin littattafan tarihi.